Masoya maza da mata, ina wunin ku? Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, jawabi na dai a yau shine akan maza, mazan ma masu zargi, zargi ma mara tushe akan matansu. Na farko, kuna zaune zaman lafiya, mai bi ma a irin zaman majalisar nan za a ɗan zuga shi, sai zo yana zargin ki abin da baki aikata ba. Ba fa wai sata ko wani abu ba, a'a, yana zargin kina da wani saurayin a gefe. Wani kuma ba a zaman majalisa hakan ke faruwa ba, tana faruwa ne sabili da ke kanki ke kika bashi ƙofar ya zarge ki. Ba don komai ba, maybe lokacin da ya aure ki ya karɓe wayanki da tsohon layinki, ya kakkarya, ya sai miki sabuwa. Amma idan ya zo ya yi crossing cikin chat ɗinki ko kuma Facebook ɗinki, ya ga friend list ɗinki, sai iga maza sun fi yawa akan mata. To, dole daga lokacin zargi zai fara shigowa kan batun auren ku. Kuma duk inda zargi yake a aure, ku sani auren nan bai zama halastacce ba, sabida an ɗaura shi akan zargi. Na farko, shi dai wannan zai kasance ne idan ije i dawo bai da nutsuwa, yana tunanin wa kika kula, da wa kika yi mu'amala, wa ya shigo cikin gidansa i neme ki, alhalin ke baki aikata ba. Ko kuma ya je ya fita ya dawo, kwatsam sai i ganki kin leƙo waje, wanda i daidai da gittawar wani saurayin ta gaban gurin, ke kuma kin leƙo waje. To, dole zai yi zargin cewar ai wannan guy ɗin daga cikin gidansa ike, wato kin gama abin da za ku yi, kin zo kin raka shi. Kun ga a nan ma leƙe bai da amfani kwata-kwata, leƙe bai da amfani, ko da a ce a Musulunci ba a haramta shi ba, to bai da ma amfani. Sabida na farko, kun ga babban matsalar da za ta jawo muku. Leƙe ba, leƙe yana kashe auren mata da yawa ba tare da kun sani ba. Leƙe sai ya jefa ki a wutar jahannama. So mata, ku daina leƙe. Da kuma macen da mijinta zai fita, ita kuma an kira ta da gaggawa, maybe a gidansu ne ba lafiya, ko kuma gurin aikinta, ko kuma wani abin dai daban, ko makarantar yaranta. An kira ta da gaggawa ta zo. To, tana fita, babu ma mayafi ta saka, tana fita da ta rufe kwaɗo ta yi gaba, mijinta zai karyo kwana, maybe ya yi mantuwa a gida. Zai zo ya samu bata nan. Kun ga zai fara zargin ta. A nan ma matan na da laifi. Kamata i duk inda irin wannan ta fara faruwa, sai kina da an kira ki an ce.